Alhaji Jafaru, ga mu a wajen gudanar da rabo, me za ka faɗa dangane da wannan ƙoƙari na ɗan majalisa?
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ali Jafar Tijjani Bichi, SSA na wayar da kan jama'a, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar Bichi. A halin yanzu a wannan gari na Bichi, yau muna farin ciki a wannan asibiti mai albarka, inda aka sada mata masu haihuwa da kayan haihuwa wanda mai girma ɗan majalisa jagora ya ba su. Mutane suna farin ciki, suna murna, wanda abin da aka yi wannan tunda ake a ƙaramar hukumar Bichi ba a taɓa yin irin wannan abu ba. Kuma mai girma dan majalisa, mu ne maka godiya da irin wannan aiki na tagomashi da alkhairi da kake yi. Ubangiji Allah baka ikon ci gaba da yi, musamman mata da na bincika na ji su kowace tana son barka, tana alheri. Wata ba ta da ma abin da idan ta haihu mai gidanta ba ta da halin da zai sayi wannan abubuwa, gashi an ba ta kyauta, kuma an ce su riƙa zuwa asibiti ana auna su saboda wasu cututtuka wanda suke na infection da sauran wasu abubuwa. Kaga wannan abun alfahari ne. Muna godiya ga ɗan majalisar tarayya da ci gaba da wannan abu, domin aiki ne na alkhairi, wannan kuma aiki na alheri wanda sakamakon sa sai dai aljanna. Muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar masa da alheri, abin da ya sa a gaban sa Allah ya tabbatar masa, Allah ka ba shi wata kujera wacce tafi wannan ninkin maninki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.